Fantsami ya mangaru.
Na'am.
E tsa haka mai waƙa ya ce kakka yadda ka canza suna. Abin da ya ce kenan cewa ya fantsami.
Haka ya ce.
To ni abin da ni mamaki a cikin wannan abin, shi wannan bawan Allah mawaƙi, wato abin da ya ƙara nuna mana cewa su masu ƙarya suna sun mai da su kaɗai ne mutane, kowa banza ne kuma kowa bawa ne. Wannan mai waƙa sama da shekara 20 aikin shi wannan waƙe-waƙen, ya taɓa wanda ya ga dama a harkar waƙa shi, ita ce sana'a shi.
Ƙwarai ko.
Amma wai ba su taɓa fitowa suka yi hafshi ba duk abin da ya taɓa yi, wai sai yanzu da ya taɓa mai ƙarya sunna. To sauran mutane da aka taɓa su duk ba mutane ba ne? Wai sai aka fito ana cewa an soki malamin addini. To duk waɗanda aka soka, bai yi waƙar da ta ce malam ya ci kuɗin makamai ba?
An yi.
To shi ya aka yi ba ku yi ta kuka hafshi ba?
Gaskiya ne.
Saboda haka shi ma yana da ka'ida ne, duk wanda ya tsallaka mai jallayi mangarin shi yake. Yana da jam'iyyar shi, in ka tsallaka mai jam'iyya ya mangara.
Gaskiya ne.
Ashe ba masu suka kaɗai ke yin mangara ba. To ni abin da nake so in tambaya shine, wai me yasa duk waɗanda ya taɓa taɓawa bai zama laifi ne ba, ba mu gan ku kan mumbari ba, wai sai a riƙa cewa ba daidai ba ne a riƙa cin mutuncin malaman addini? To gaya mana, shi kuma wanda ba malami ba, shi daidai ne a ci mutuncin shi?
Haka suke.
Wannan kalmar nake so in gane me amfaninta, ku riƙa cewa wai ba daidai ba ne a riƙa cin mutuncin malaman addini. To yanzu shi duk wanda ba malamin addini ba, shi mutuncin shi.